Kaga annabi ba daidai yake da kowa ba, ba daidai yake da kowa ba. Shi sa za ga a kwanakin baya wasu mutane saboda rashin gogewar addini suka rasa abin da za su ringa magana wai sai akan makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana aka zo ana magana, kowa yana faɗa abin da ya magana, wanda za ga cewa zamanin sahabbai babu wannan tattaunawar. Kuma za ga mutanen da suke tattauna wannan matsalar za ka raba su gida biyar ne. Ko dai mutanen da suka kalli zahirin nassi suka yadda da abin da hadisi ya hukunta, saboda kalli magana Sarakhsi da irin su magana ta wato Imamu Shafi'i, sun ce in dai hadisi, da wasu daga cikin malaman hadisi cewa in dai hadisi ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanya ingantacciya, to wajibi ne a aiki da shi. Akan waɗannan waɗansu suka yadda da wannan magana ta inna abi wa abaka finnar. Wasu kuma suka ce a za a yi tawili, wanda ni ma na fi gamsuwa da wannan, dan akwai hadisai da dama da ake musu tawili. Wasu suka ce a za a yi tawili, kuma za a yi tawili, za a yi tawili a ilmance, irin su Shinkiti da sauransu. To in ka ɗauke waɗannan guda na uku daga ciki, za a ga suna tattauna wannan maganar ba ma damuwa a cikin ransu. Abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya kai sai kayi ladabi. Duk damuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam damuwar mu ce. Amma ga mutum ya zo yana tattauna matsalar, kai ka ɗauka wato tattauna matsalar ma wani matsayi ne a addini. To na huɗu kuma sai masu amfani da wannan damar su yi wa Ahlus sunna sharri. Ba dukan mu ba ne muka yadda fa. Ni ma ina daga cikin wanda suka yadda a tawilin hadisi, ina ciki. Amma sun samu gabar da za su zo su sharri. Dama tun asali suna cewa ba ma san Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sun samu gabar da za su yi sharri. Kai kanka da kake karewar, a ga alamar da gaske kake karewar, a ga alama da gaske ne kake karewar. Ba wai kai ma kana karewa ne don kai wasu sharri ba. Annabi sallallahu alaihi ya fi ƙarfin ka rabe da shi kai waɗansu sharri. Shi duk abin da gani tare da Annabi sallama gaskiya ne. Duk abin da ya shafi Annabi sallama za ga gaskiya ne. Ba a wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Sannan mutane na biyar, jahilai. Mutumin da bai san komai a addini ba, ba abin da ya sani, amma ana maganar addini, maganar da ilimi ne zai warware ta, kawai ya je yana zage-zage. Mutum yana zagi, wani ma malami ne yana da wato abin da zai faɗa akwai son zuciya a ciki. Taɓa janabin Annabi sallama, shari'a ta yi bayaninsa, ta san shi. Sannan duk matsalar da ilimi ya tabbatar da ita aka samu saɓani a kai, shari'a ta san da ita, ta yi bayaninta. Wani ba da ya tashi wai so yake ya sharri, yana magana akan taɓa janabin Annabi sallama. Wannan sun ga hadisi zahiri sun aiki da shi, wannan sun yi tawili da shi, duka wannan addini suka yi. To za ka zo ka ce wani kuma a ƙwace wani gida ko a kona masallacinsa ko a yi kaza. Kaga wannan soke ka haɗa mutane ko hukuma su zo su yi rigima akan abin da babu dalili. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka taba shi, Allah ne ke kare shi. Kuma wallahi bari na gaya ma, duk yadda kake fitowa kake nuna cewa wai kai san Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ba da gaske kake ba, kai abin da ya zama cin mutunci ne a gare shi, wallahi sai Allah ya ɗaukan mai fansa. Mun karanta a cikin littafin Ad-Durarul Kamina, Ibn Hajar ya kawo maganar wani bawan Allah. Ina jin na taɓa karanta mana maganar bawan Allah, ina jin ba nasare ne. A kira shi zuwa ga addini, a ya zo yana kira zuwa ga addini, yana taɓa Annabi sallama. Sai wani kare ɗan taso kansa ya koma. Sai aka ce, kaga ka daina taɓa Annabi sallama, kaga wannan karen yayi ne dan wannan. Yace a'a, Ya ga ina wa'azi ne ina daga hannu, sai ɗauka da shi nake. Muna gane ha? Sai ya ci gaba da zagin Annabi sallama. Nan kara haka ya keto shinge zo ya fata fata da shi. Da haka ko mutane ba su kare manzon Allah sallama ba, wallahi dabbobi sai sun kare shi. To da haka maganar ta shafi Annabi sallama ba wasa bace. Yanzu nan gurin dan Allah ya tabbatar masa da abubuwa jiran tsuwar da yi. Wal qalami wa ma yasturun. Sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai din ya ma'aikin Allah baka zama ba, baka zama mai taɓin kai ba, bi ni'mati rabbika, saboda ni'imar Ubangijinka a gare ka. Ta Allah ya baka hankali, ya baka kariya, ya baka nutsuwa, to baka taba zama mahaukaci ba kamar yadda su suke faɗa. To bayan wannan ma Allah ya ce wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Ya ma'aikin Allah, kai din kana da lada irin ladan da baya yankewa. Sannan wa innaka la'ala khuluqin azim, sannan kuma lalle kai kana kan ta'adu masu girma. Idan mun kalli abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin Alfatawa a juzu'insa na 16, Ibn Taymiyyah ya yi fasili na Suratu Nun. Wannan fasalin ya kira shi faslu Surati Nun. To Ibn Taymiyyah ya ce tana da suna na huɗu ma da ake kiranta, shine Suratul Khuluqi, surar kyawawan ɗabi'u.